Ra'aita alladhina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara al-maghshi alayhi min al-maut. Allah ya ce sai kaga waɗanda zuciyarsu take da ciwo suna kallon ka lokacin da kake bayanin jihadin. Allah ya ce nazaral maghshi alaihi min al-maut, kallon irin wadda mutuwa ta lulluɓe shi, ta kewaye shi ta kowane gefe. To Allah ya ce ku kama hannayenku, ku tsayi da sallah, ku ba da zakka. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kutiba alaikum alqitalu wa huwa kurhun lakum.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah ya ce kutiba alaikum alqital, an wajabtar da yaki akan ku, wa huwa kurhun lakum. Allah ya ce ranku baya so. To amma kafin saukan waɗannan ayoyi kuma suna burin a ba su izini su yi yaƙi. Allah ya ce to me yasa kuke faɗin abin da ba za ku aikata ba? Jama'a mun fahimta? Muminai daga ciki wadda dama su suna jiran duk umarnin da Allah ya yi, duk umarnin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar su miƙa wuya. To akwai waɗanda kuma su yaƙin burinsa suke yi, tunda ba a shar'anta shi ba, ai ba su gan shi a ƙasa ba. Yanzu da aka shar'anta a lokacin aka fara lissafi. Akwai kuma munafukai waɗanda su dama ba addinin ne manufarsu ba, rura wutar fitina a tsakanin musulmai shine damuwarsu. Jama'a mun fahimta? To Allah sai ya ja hankalin waɗanda suka yi imani cewa duk lokacin da mutum ya faɗi wani abu to ya cika wannan abu. Duk lokacin da ya yi burin wani abu in an ba shi dama to ya aikata abin da ya faɗa ɗin. Jama'a mun fahimta? Munafukai kan dama ai an san ba da su je ba. Duk yaƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita sai su noke su yi ta kawo uzuri, sannan su kashe gwiwan mu'minai da kuma da su je wajen yaƙin. To amma su waɗanda suka yi imani wadda suka dawo suna lissafi da a ce abu kaza ko lokaci kaza ne, Allah ya ce to duk lokacin da kuka faɗi wata magana, Allah ya ce ku cika wannan magana. Jama'a muna ji? Kamar kai ne ka ce yanzu inda a ce za ka samu dukiya, da ka gina masallatai a waje kaza, da ka ciyar kaza, da abu kaza ka yi kaza. Allah ya ce to idan ka samu ka yi wannan abu, kar ya zama ka faɗa ne kuma ba da ka cika ba. Ka cika shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya zargi Yahudawa. A ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
A ta'amuruna nasa bil birri, Allah ya ce yanzu kwa dinga umurtan mutane da alkhairi, wa tansawna anfusakum, ko kuma ku mance da kanku ba kwa zakewa alkhairi, wa antum tatluna alkitaba, kuma kuna karanta littafin Allah, afala ta'qilun. Allah ya ce ba za ku hankalta ba. To duk mai hankali baya faɗin alkhairi shi kuma ya koma da baya. In dai yana da hankali to ya kamata abun da zai faɗan in ma bai zama lamba na ɗaya wajen aikata abun ba, to kar dai kuma a bar shi a baya. Amma rashin hankali ne a ce za ka nusar zuwa ga wani aiki na alkhairi kai kuma ba za ka yi aikin alkhairin ba. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce kabura makatan inda Allah, babban abun kyama ne, abun ƙi ne abun Allah, ya girmama ya zama abun ƙi mai muni abun Allah. An taqulu ma la taf'alun, shine ku dinga faɗin abin da ba ku aikata. Dole ne ka ji tsoron Allah kan duk abin da za ka faɗa. Kar ka yi nasiha ma wani, ka yi faɗa ma wani, wani ma daga cikin ƙannanka ka bulale shi ko ɗanka akan wani abu kuma abun kana aikata. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Tun zai kama ƙanwarsa tana chatting, wani ma ya season waya ɗin, shi kuma ya je buɗe nashi yana yi. Yana faruwa ko bai faruwa? Wani uba ne zai hana yar, shi kuma ya je yana yi. Allah ce to kar ku dinga magana akan abunda kuka san ba za ku aikata ba. Ma'ana In har kun faɗi wani abu, to ku aikata wannan abun. Abun kyama ne abun Allah ku faɗi abu kuma ku gagara aikata wannan abun. Jama'a, mun fahimta? To sai Allah ya ce:
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Dama abinda suka tambaya, menene daga cikin ayyukan da Allah ya fi so?